Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa. Insha Allah a ci gaba da karatuttukan mu, da yanzu kuma za mu ɗora akan ramli, bayani akan aure zalla na ramli da za mu ɗora a gidan huɗu, a bayani na huɗu. To insha Allah a bayani na huɗu da za mu yi akan ramli, za mu yi ne akan auren, in ba a manta ba, mun tsaya akan auren 6 da 9, wanda muka ce akwai soyayya amma za a rabu. To insha Allah yanzu kuma za mu ɗora akan auren 7 da 7. Aure ne na ƙauna wadda za ka ga mace tana ƙaunar ka, kana ƙaunarta da soyayya, tana son ka, kana son ta. Ƙarshe za ka ga ya zama ƙiyayya, domin shi gida ne wadda macen za ta yi wa miji ƙarya, ita 'yar masu kuɗi ce, ita ba ta tare da kowa, ita in ba kai ba sai rijiya, in ba kai ba sai kaza, za ta yi maka ƙarya. Ko kuma shi mijin zai je wa macen da ƙarya na abubuwa, shi mai kuɗi ne, shi mai kaza, shi mai kaza, shi mai kaza. To daga ƙarshe dai za ta fahimci abin ƙiyayya za ta shiga. Ko kuma zai zama mai kyakkyawar halayya, sai daga ƙarshe za ta fahimci mutum ne mai yawan bibiye-bibiyen mata, ko mutum ne ma'abocin rashin ibada, ko mutum ne ma'abocin fushi, ma'abocin kaza. Ma'ana dai yana da siffa na mage, farar fuska a gaban iyaye, baƙar fuska bayan an samu. To shi wannan aure insha Allah haka yake. Ko kuma ya zama wata macen ta shigo ta shiga tsakaninka da ita. A auren 7 da 8, alkhairi a farko, za ka ga farkon shi kafin aure mutum yana ta samun kuɗi, yana ta samun kuɗi kamar yana da injin buga kuɗi, amma a ƙarshe za ka ga talauci, a ƙarshe za ka ga talauci kuma ya tsananta wa mutum, za a ga abin da za a ci ma sai an yi da ƙyar. Ko kuma daga ƙarshe za a ga talauci ma kusan shi yakan hana auren ma ba zai yiwu ba. Auren 7 da 9 zallar kishi, gida ne na kishi, gida ne na yawan fushi, gida ne na ɓacin rai, gida ne wadda za ka auri mace mai masifaffen kishi, wadda za ta yi tarayya da miyagun mata wadda ba su son kishiya, wadda duk abin da kai ta ta binciken wayarka, ta ta binciken al'amuranka, duk abin da kai in wani baƙo wata duk wanda ya kira ka ta ce mace ce, in ta dinga yawan binciken wayarka ko kai ka dinga yawan binciken wayarta. To shi wannan gida haka yake. Gidan 8 da 8, gidan zaman lafiya da love na har abada. Wato in ka ga aure 8 da 8, gida ne wanda za a yi zaman lafiya. Za ka ga yadda kasan ruwa, gidan ruwa da ruwa, ba yadda kasan gidan wuta da fetur ko da kananzir ba. Gida ne wanda insha Allah in dai mutum ya daure irin wannan auren, to bi iznillahi ta'ala ya zama mace namba 8, namiji namba 8, to za a samu zaman lafiya da love. Sannan kuma gida ne wanda mutum namiji zai samu cikakken kuzarin shi da ƙarfinsa a matsayin ɗa namiji wanda zai dinga gamsar da iyalansa. To auren gidan 8 da 9 za su zauna lafiya na lokaci mai tsawo, amma idan suka tsufa za a dinga samun rikici. Rikicin da za a dinga samu, musamman idan 'ya'yanta suka kawo ƙarfi, za ka ga duk ta janye 'ya'yanta, kowa ba wanda yake so ya ji kansa sai mahaifiyarsa. Za ga 'ya'yan ba su jin kanka, ba su ma tausayinka, ba su wani sauraronka, ba su duk wani abu da ya kamata na jin kai, za a ga yaran ba su maka. To shi wannan aure haka yake. Za a ga gidan dai ga kanan tun kana cikin wani ɗaki za a koro ka, daga ƙarshe za a ga har an dawo da kai zaure. Za a ga dai ana yawan samun rikici. Shi wannan gida auren 8 da 9 haka yake. Auren 9 da 9 shi kuma wannan rayuwa ne cikin arziki da ƙauna na har abada. To inda kuma ilimi ya sha bamban kenan, gashi 9 da 9 ne, to amma kuma sai ya zama na nambar kaga 9 ba ta da kyau, ɗaya taran ba ta da kyau, to amma saboda 9 ne ya haɗu da 9, kamar ka haɗa wuta da wuta ne, to kaga abokin tafiya kenan, ba wani abu da zai faru face sai haske. Inda kuma ya sha bamban, shi ilimi dole gaban malami za a yi shi, in kai ilimi ba gaban malami ba to ba za ka fahimci komai ba. To shi aure, a aure in ka haɗa auren 9 da 9, to sai ka ga kuma maimakon wai a samu rikici da rashin zaman lafiya, to sai ka ga kuma auren ya zama mai kyau, an samu albarka, an samu arziki, ita mace ta yi sharafi a gidan, ya zama ba ta da sauran wata damuwa, ba ta da sauran wata matsala, kaga ta kwantar da hankali, ka hankalinka yana kwance, kaga an samu arziki a gida.
An samu matsayi, an mallaki abubuwan hawa, an mallaki gidaje, an sami yara masu ilimi, masu kaifin basira, masu kaifin tunani, kuma shi har abada insha Allahu ba za a samu matsala cikin wannan auren ba in Allah da har ƙarshen rayuwa. Amma duk waɗannan abubuwan da muka faɗa, wallahu a'alam, Allah shine mafi sani. Allah shine mafi sanin abubuwan da duk zai faru yau da abubuwan da zai faru gobe. To amma ilimi gaskiya ne, kuma alhamdulillahi mun tsamo abin cikin ƙaramin lokaci kuma takaitaccen lokaci, wato mun yi ɗayyinsu an narke yadda kowa zai fahimci abin da dai bakin gwargwado. Amma a auratayya bincike yana da matuƙar amfani. Maimakon ka ce ka dinga jan hankalin yarinya ba ta son ka, a yi firraƙu tsakaninta da wane, a raba ta da wane, a ja hankalinta, a ja hankalin uwarta, a ja hankalin ubanta, gwara ka samu masana akan bincike, a su maka bincike ka gane menene ma matsayin auren, ko nawa ne ma. Maimakon ka ɗauki kuɗi ka ba su akan su maka firaku ko su ja hankalinta ko su raba ta da tsohon saurayinta ko su raba ta da mijinta ta dawo gidanka, to ya kamata a bincika ka gane ma menene alkhairin auren, menene makomar auren, menene matsayar auren, ya auren yake, ya rayuwar za ta kasance. Wallahu a'lamu. Allah shine mafi sanin iliminsa, kuma shine mafi sanin yadda zai yi da bayinsa, kuma shine mafi sanin duk wani abu da zai faru. Amma dai lalle insha Allah waɗannan duk abubuwa da muka faɗa na waɗannan ilimai, in dai akan hisabi ne da ramli da aufaq, to bi iznillahi ta'ala ba za su canja ba. Waɗannan bayanannuka a mun kawo muku su daga babban gidana na Darul Ramli da Aufaq da Hisab na Telegram. Don haka insha Allah waɗannan karatuttuka in mun samu dama insha Allah lokaci bayan lokaci, ko da bayan wata biyu ko bayan wata uku uku, insha Allah za mu dinga warware wannan karatu domin 'yan uwa da suke ramli da waɗanda suka iya da waɗanda suke koyo su samu sauƙi cikin karatuttuka kuma su samu bayanai gamsassu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu zaman lafiya, ya kuma ƙara mana ilimi mai amfani mai amfanarwa, kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar juna, Allah ya ƙara almajirci da almajirai. Domin wannan karatuttuka mun kawo muku su ne ga waɗanda ba su yin bincike kuma ba su mu'amala da rauhani. Wanda Allah ya taimaka ku da mu'amala da hadimi ko wani rauhani ko wani abu, kaga shi baya buƙatuwa da duk irin waɗannan bayanan, domin duk wannan bayanin zai ji shi gurin abokin mu'amalarsa, ma'ana hadiminsa. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Haka ma duk sauran saugoginmu yana da kyau mu dinga istihara don mu gane alkhairin abin. Kuma za a istihara a samu cikakken malami tsayayye wanda ya san ilimin, ba wanda zai bura-bura ya ba da amsa wadda za a ga ba a yi ta ganin abin ba insha Allah.